Haske ya billo, ana da Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi
Kamfanin Salmo Ziba Furniture mai kera kayayyakin ɗaki a ƙasar Turkiya ya ƙaddamar da katafaren reshen sa karo na farko a birnin Kano da ke tarayyar Najeriya. Taron, wanda ya gudana a ranar Lahadi 12 ga watan Disamban 2021, ya samu tagomashi da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa wakilcin muƙaddashinsa Alhaji Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Tun bayan buɗe taro da addu'a ne manajan sabuwar cibiyar ta Salmo Ziba Furniture Alhaji Usman Bagwanje ya zayyano tarihi da makasudin buɗe masana'antar.
Ga sunanmu Selmo Ziba Furniture. Ziba kamfaninmu ne. Muna da kamfani na wannan tabarma da kuke ganinta. Mai kamfanin gashi nan a zaune, Alhaji Ibrahim Abdallah Bagwanje, yana da wannan kamfani na Ziba Mat. Muna ɗaya daga cikin wayanda suke yin tabarma wanda duk a Afirka ma kusan mu ne na biyu. Sannan muna yin kuma wani kamfani da muke kiransa shi kuma a Ziba Agrochemical, maganin kwari ne muke yi na gona da sauransu. Muna siyar da shi duk a wannan ƙasashe har zuwa kamar ma. Sannan muna da kamfani na Ziba Textile. Ziba Textile babba ne a Kantin Kwari. Muna ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa na harkar textile a Kantin Kwari. In ba mi na ɗaya ba, za mu na biyu ko na uku, ba da fariya ba, cikin ikon Allah. Wannan kuma duk ya samar da shi shine Alhaji Ibrahim Abdallah Bagwanje.
A yayin nasa jawabi, mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Gawuna ya yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki tare da nuna jin daɗinsa akan yadda Turawa suka taso takanas daga ƙasar Turkiya zuwa jihar Kano a Najeriya, inda suka buɗe reshen cibiyar Salmo Ziba Furniture, tare da fatan nan gaba za su sake dawowa domin buɗe babban kamfanin su ta yadda matasa za su samu ayyukan yi.
To, alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana a wannan lokaci da jihar Kano ta sake samun rabo kuma da buɗi wanda muke fatan al'umma za su ƙaru. Bayan shi Alhaji Ibrahim da yake ya buɗe wannan wuri tare da sauran mutane, muna fatan al'umma da yawa wanda za su yi hulɗa da wannan wuri za a samu arziki mai yawa. Kowa yana sane da ƙudurin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam, ganin cewa an samu ci gaba a harkar cinikayya. Kamar yadda muka ji ɗaya daga cikin manajojin wannan kamfani ya yi bayani bayan wannan kamfani, kuma ya faɗi kamfani na tabarmi wanda a yanzu haka muna tsaye akan wasu daga cikin tabarmin na Ziba da kuma agrochemicals, wanda mu wanda muke harkar noma, musamman ma'aikata ta noma ta jihar Kano wanda nake kwamishina a wurin, mun tabbatar da inganci na kayayyakin Zibo Agrochemicals. Hakanan a yau yanzu gashi ina zama akan wannan kujera ta Salmo, sai na ji lu na ji daɗi. Ya tabbatar da cewa ga mutane duk suna zaune akan kujeru, duka suna jin daɗi, har da wani tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukuma daga Dala yana zama, da ya taho duk ya gaji, yana zama yanzu sai ya buɗe baki wa yana jin daɗi. Saboda haka ka zo Salmo, ka zauna akan kujera, ka ji daɗi. Saboda haka gobe in ga ka zo, don na san aikinka ne, kana siyan kayan ɗaki, kana taimakawa mutane. Ka zo Zibo Salmo ka sai wayannan kayan ɗaki domin al'umma su ji daɗi. Muna godiya matuƙa da samun irin wannan, ko muna kira ga sauran 'yan kasuwa na jihar Kano da a ci gaba da irin wannan haɗin gwiwa da.
Wato mutane ko kuma ƙasashe wanda suka ci gaba, abin da muke kira da Selmo, bayan buɗe wannan showroom da aka yi, muna kira cewa Alhaji Ibrahim ka janwo su su zo su buɗe kamfani babba wanda za mu je mu ga inda ake kerawa, ya zamana a Najeriya ake kera wayannan kujerun, domin a samarwa da mutanenmu aiki, kuma su ma za su samu sauƙi, kuma kayayyakin za su zama masu sauƙi ga mutanenmu idan har a nan ake yin su. Muna daɗa godiya ga al'umma bisa yadda ake ba gwamnati haɗin kai akan tafiyar da harkar ciniki a jihar Kano. Manya-manyan 'yan kasuwanmu, na ga Alhaji Ibrahim ɗan Yaro ya zo yanzu nan, mun gaisa da shi, suna daga cikin manya. Ga Alhaji Habibu abokina, shine wanda ya gabatar, kuma na tabbata shi ba yana da hannun jari a cikin wannan kamfani tun da na gan shi a nan. Saboda haka muna kira ga dukkanin 'yan kasuwanmu, kuma muna addu'a Allah yanda ya ba Kano zaman lafiya, wanda shi yasa ake samun dama ana buɗewa wasu jihohin, wa iyazu billah, ba za su iya yin wannan ba yanzu. Allah ya ba mu zaman lafiya, mu ci gaba da yi wa junanmu addu'a, mu yi wa jihar mu addu'a, har makwabtan namu ma da wayannan abubuwa suke faruwa marasa daɗi, mu yi musu addu'a cewa Allah ya yaye musu, Allah ya zaunar da jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya lafiya.
Haka zalika, wasu waɗanda suka halarci taron walimar sun tofa albarkacin bakunansu.
Sunana Habibu Abdullahi Mahmud. Shi kuma mai wannan kamfani shine Ibrahim Abdallah Bagwanje. Wato dangantaka ta da shi amini na ne. Yawwa, tun muna yara tare muka taso, kuma har Allah ya kawo mu yanzu muna harka ta zumunci da harkar business tare, kuma alhamdulillahi ana samun ci gaba ƙwarai da gaske a cikin dangantakar mu. Madalla. Wal to, albishir dina ga al'ummar Najeriya, musamman ga shi Alhaji Ibrahim Abdallah wanda ya samar da wannan kamfani. Ina so in tabbatar da al'umma cewa wannan ba shi ne kamfaninsa na farko ba, yana ɗaya daga cikin faɗaɗa harkokinsa da yake yi. Na farko dai, tun ana kasuwanci irin wanda muka gada daga iyayenmu da kakanninmu na saye da siyarwa a cikin kasuwar Kantin Kwari, har Allah ya kawo lokaci da Allah ya kaddara mishi ya yi kamfani na tabarma inda ake yin tabarma. Yana ɗaya daga cikin manyan kamfaninnika da suke yin tabarma a garin nan. Kuma wannan kamfani na tabarma ya samarwa da al'umma aiki, aƙalla mutum 300 suna aiki a ƙarƙashin wannan kamfani. Sannan bayan wannan an samar da kamfani na Ziba Agrochemicals, wanda sauran kamfanoni su suna siyo a agrochemical ɗinsu ne a cikin katan, an riga an yi packaging yadda da an kawo nan kawai sai dai kasuwa. To a'a, shi kamfaninsa domin ya samar da al'umma aiki, sai ake kawo a madarar shi chemical ɗin, sai a zo nan, sai a kuma a nan ake yin, a kamfaninsa ake yin kwalin, a kamfaninsa ake yin robobin. Yawwa, to kaga wannan kwalaye da za a yi a kamfani a yi roba, yawwa, sun samo da al'umma aiki. Yawwa, sannan kuma a nan in an yi robobin, a nan za a ɗura. Yawwa, a nan za a ɗura shi, sannan a sa shi a katan, sannan a kai kasuwa. To kaga wannan ba wai kasuwanci ba ne kawai an je an siyo, a'a, an kawo raw material ne, an sarrafa shi, yawwa, sannan aka kai kasuwa a siyar. Ta hanyar sarrafa wannan an ɗauki al'umma aiki, yawwa, wanda shi muka rasa yanzu. Idan duk masu arzikinmu za su koma harkar manufacturing, ina tabbatar maka wannan ya ɗau mutum 100, wannan 200, wannan 300, to ina tabbatar maka za a rage rashin aikin yi.
Da ake fama da shi a wannan jiha tamu ko wannan nahiya tamu ta Arewa, wanda rashin aikin yin yasa ake fama da matsalar matasa, shaye-shaye, daba da sauransu. Yawato ina fatan dukkanmu da sauran dukkan 'yan kasuwa da su yi koyi da wannan bawan Allah, wannan aboki namu, wannan amini namu, ta hanyar buɗe kamfaninnika na sarrafa, na masana'antu na sarrafa abubuwa, ba wai kawai mu riƙa ɗaukan gundarin kuɗi muna fita ƙasashen waje muna siyo kaya ba.
Alhaji Ibrahim mutum ne wanda yake mai taimakawa jama'a. Yana da kamfaninnika a taƙaice sun kai biyar ko shida, wanda wanda daga cikin kamfanin nasa ma, kamar na Ziba, yana da mutane wanda suke aiki a ƙarƙashinsa sun fi 200. So mutum ne wanda dama shi tun yana yaro yana so ya taimaka. So kaga wannan yana ɗaya daga cikin expansion na kamfaninsa da yi, ba ɗaya ba yau ya fara ba. Wannan kamfanin na wajen biyar ne ko na shida. Ina kira ga masu hannu da shuni na Kano ko ma na Najeriya gaba ɗaya da yanzu ne ya kamata a taimaka gwamnati, saboda yanayin da muke ciki, muka tsinci kanmu a ciki. Small scale industry da za a yi is better.
Sunana Maryam Salo Yusuf. Na ji daɗi sosai da aka buɗe wannan kamfanin. Albishiri na da su shine bizan su huta, tikiti huta, komai huta, su zo in suna son kaya 'yan Turkiyya, ga su nan grade masu kyau ƙwarai da gaske.
Sunana Rabi'i Dangwal mai waƙa. To, ina wa Ziba Furnitures fatan alkhairi, Selmo Ziba. Ina mawaƙar mu, ina 'yan fim, ina shauransu, ina 'yan mata, ina samari, ina likitoci, ina dattawa, ina dattijai, ina malamai, ina kuma ɗalibai. To, idan za ku sassaya kayayyakin aure, akwai kamfanin Selmo Ziba. Ina mai shawartan ku, kan ku bar wannan garaɓasa, kaya na alfarma, kaya na ka daɗe kana amfani da shi, za ka daɗe kana more shi, sai da ka kyautar ba dai ya lalace ba.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين يا الله، آمين يا الله، آمين، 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 آمين يا الله، آمين يا الله، آمين، آمين يا الله، آمين، آمين يا الله.
Mataimakin gwamna wanda shi ma malami ne, dan malami.
آمين يا الله، آمين.
Babban manajan kamfanin Salmo mai kula da harkokin kasuwancin ƙasashen waje, Chadwick Augment, wanda ya samu halartar taron, ya tofa albarkacin bakinsa a cikin harshen Turanci.
I'm coming from Turkey.
Na zo ne daga ƙasar Turkiyya domin halartar bikin buɗe reshen kamfanin Salmo Ziba. Mun gode wa Allah bisa damar da ya bamu ta gudanar da bikin buɗe reshen wannan kamfani cikin aminci. Muna jinjina ga ɗaukacin jama'ar da suka taru aka gudanar da wannan walima. Muna kira ga masu siyan ɗaya ko sari da su dinga zuwa wannan kamfani domin siyan kayan ɗaki. Babu shakka idan kuka zo, za ku ga kayayyaki iri daban-daban fiye da yadda kuke tsammani. Ina tabbatar muku da cewa idan kuka zo, za ku samu dukkanin irin kayan ɗakin da kuke so, ba sai kun je wani wuri na daban ba. Saboda a nan muna da kayayyaki masu yawa. Ku daure ku zo ku gane wa idanunku domin ku tabbatar da abin da nake gaya muku. Tabbas ba za ku yi da na sani ba. Yayin da shi kuwa abokin tafiyar tasa ya yi jawabi da yaren Turkiyya. Barka da warhaka. Ina matuƙar farin cikin kasancewa ta ɗaya daga cikin mahalarta bikin buɗe reshen wannan kamfani na Salmo. Ina fatan jama'a za su ci gaba da mu'amala da kamfanin Salmo.
Burada olmak güzel şey.
Wannan kamfani akwai shi a aƙalla ƙasashe 65.
Sizleri tanımak güzel.
Muna sa ran nan gaba kowace ƙasa za ta mallaki reshen wannan kamfani na Salmo.
Yerlere Çermo markasıyla daha dünya
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, an buɗe wannan wuri, katafaren wuri a cikin birnin Kano wanda ake kira da Salmo Furnitures a nan garin Kano a unguwar wato Rijiyar Zaki.
Wanda kuma mukaddashin gwamna a Gawuna kenan ya zo ya halarci wannan wuri tare da MD na wannan katafaren kamfani na Salmo Furnitures.
Daga ƙarshe, shugaban kamfanin Salmo a Najeriya, Alhaji Ibrahim Abdallah Bagwanje, ya yi godiya da jinjina ga ɗaukacin al'ummar da suka halarci taron.
Babu shakka na ji farin ciki matuƙar gayya da jama'a da suka halarci wannan wuri, daga jami'an gwamnati da manyan sarakuna da masu unguwanni da ma'aikatan polis da manyan mutane na cikin unguwa da na cikin gari. Babu shakka na yi farin ciki matuƙar gayya da suka samu damar halartar wannan wuri da aka buɗe yau 12 ga watan 12, 2021. Alhamdulillah, ina farin ciki matuƙar gayya da halartar mutane wannan wuri, kuma ina yi musu fatan alkhairi kamar yadda suka zo wurin nan lafiya, Ubangiji Allah ya mai da su gida lafiya.
Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hausa Bakwai TV, daga Najeriya.
Haske ya